Matar Abram Sarai bata iya haihuwa na tsawon lokaci. Sarai ta ce wa Abram, "Ubangiji ya hana ni haihuwa, don haka ka tafi ga Hagar ka yi mata ciki." Abramu ya ji kalaman Sarai kuma Hagar ta samu ciki. Bayan haka Hagar ta san cewa tana da ciki kuma ta fara yin girmama uwar gidanta Sarai. Sarai ta ce wa Abram, "Na yi kuskure saboda wannan, Allah ya yanke hukunci tsakaninka da ni." Abram ya amsa, "Hagar tana hannunka, yi yadda kake so." Lokacin da Sarai ta yi wa Hagar rashin tausayi, Hagar ta tsere zuwa cikin hamada. Aka malaikat na Ubangiji ya bayyana ya ce, "Hagar, koma ga maigidanki ka kuma mika wa ikonta. Zan kara yawan zuriyarka sosai, za ka haifi 'ya kuma za ka kira sunansa Ishmael, domin Ubangiji ya ji wahalarka." Hagar ta bayyana Allah wanda ke ganina kuma ta sanya sunan wancan wuri Beer Lahai Roi. Bayan haka Hagar ta koma ga Abram kuma ta haifi 'ya, kuma Abram ya sanya masa suna Ishmael. A lokacin nan shekarun Abram sun kasance 46.
Tarihin Ibrahim Quiz.
Menene sunan matar da Sarah ta ba Ibrahim don ta haifi yara? Amsa madaidaici ita ce lambar 2, Hagar. Menene sunan wuri inda Hagar ta hadu da Allah bayan ta tsere? Amsa madaidaici ita ce lambar 2, Beer Lahai Roi. Menene sunan dan da Hagar ta haifa? Amsa madaidaici ita ce Ismail ce.
Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing.